Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu, muna muku barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, a darasi da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi taimama. A wannan kuma karo, a wannan wato dawowa, za mu fara magana ne akan abin da ya shafi shafa akan khuffi. Menene khuffi? Khuffi abu ne da mutanen da suke amfani da shi a matsayin takalmi. Sukan yi shi ne da fata. Wannan takalmin kamar sau ciki yake. Idan lokacin sallah yayi, ya halitta mutum ya yi shafa a kan shi, amma da wasu sharaɗai wanda insha Allah za a ji a wannan bayanin. Kuma a zamaninmu da muke, shine malamai suke cewa huffi shine a matsayin wato safa, jaurab kenan. Laraba suna kiransa da jaurab. Jaurab an same shi a zamanin da yake kafin nan, su ma sukan yi amfani da jaurab, amma sukan sa ƙasan shi zama fata, saman shi fata, sauran jikin kuma sai su sa auduga ko wani abu makamancin haka. Mu kuma a zamanin mu kaga ba a amfani, galibi ba cika amfani da fata ba, da dai wannan ake amfani, wato auduga ko dai abin da ya shafi auduga din, ma'ana wani yadi dai haka da ake yin safa da shi. Don haka duka hukuncin su ɗaya ne a bisa zance mafi inganci. Malam ya ce walahu an yamsaha alal khuffain. Malam Allah ya ji kansa yake cewa walahu, ya halitta ga musulmi, an yamsaha alal khuffaini, ya yi shafa akan khuffi, akan safa, fil hadari was safari, a halin tafiya da halin zaman gida, malam yanzi'uhuma, matuƙar bai fitar da su a jikin kafar shi ba. Wa zalika, hakan kuma na halitta ne, idza adkhala fihi ma rijlaihi, idan ya sanya kafafun shi, ba'da an ghasalahuma, bayan ya wanke su, fi wudu'in, cikin alola, ta hillu bihi sala, wanda sallah ta halitta gare shi. Malam ya ce fa hadha alladhi idza ahdatha, wannan shine wanda idan alolar shi ta karye, wa tawadda'a, kuma yana so ya sake alola, masaha alaihima, zai iya shafa a kansu. Wa illa, idan kwa bai yi tsarki da ruwa ba, ko kuma bai sa kafafuwan lokacin da alolar shi bata gama cika ba, fala, ma da ya ce shi ba zai shafa ba. Magana nan da malam ya ambata mana magana ce mai faɗi. Abu na farko, hukuncin shafa akan khuffi. Malamai sun hakaito ijma'in malaman musulunci, dukkan wanda ake iya kula da maganan shi in yayi magana na a musulunci, malamai suka ce duka sun ce shafa kan kufi ya halitta. Sai dai wasu 'yan bid'a kaman 'yan Shi'a Rafiza suka ce mutum ba zai shafa ba akan kufi, ba zai shafa ba akan kufi. Shi yasa wasu malamai suke cewa mustahabbi ne mutum, ya kamata mutum ya dinga safa akan khuffi don ya saba wa 'yan bid'a, don ya saba musu. Ya halitta ya shafa akan khuffi. Wato Abu Umar Ibn Abdulbarr ya hakaito ijma'i, yake cewa dukkan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an hakaito halaccin shafa akan khuffi daga gurinsu. Ya ce amma an samu Wasu an rawaito ƙauli biyu, wasu an rawaito sun ce ba za a yi shafa akan khuffi ba, sannan kuma an rawaito za su yi shafa, ya halitta a yi shafa akan khuffi. Don haka aka ce wasu waɗanda ba su samu dalili na farko akan cewa ya halitta a yi shafa ba, su ne suke ganin ba za a yi shafa ba. Da suka fahimci cewa za a yi shafa, sai suka rawaito cewa za a yi shafa. Abdullahi Ibn Umar wata rana ya tafi Kufa, sai ya samu daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ga yayi shafa akan khuffi, sai mishi inkari, yake cewa za ka yi shafa akan khuffi? Sai yake cewa ai ya halitta mutum ya yi shafa akan khuffi, idan kuma ka je Madina ka tambaye babanka, wato Umar Ibn al-Khattab kenan. Da Abdullahi Ibn Umar ya zo Madina sai ya manta bai tambaye baban shi ba, Umar Ibn al-Khattab, har Sa'ad ibn Abi Waqqas ya iso Madina. Da ya iso Madina ya tambaye shi, ka tambaye babanka game da shafa akan khuffi? Sai ce ban tambaye shi ba, na manta. Don haka sai ya tunatar da shi, sai ya je tambaye Umar Ibn al-Khattab, ya ce ya halitta ne mutum ya yi shafa akan khuffi? Domin na ga Sa'ad ibn Abi Waqqas ya yi shafa a kai, na tambaye shi. Ya ce in ka je ka tambaye babanka. Sai na Umar ya ce mishi idan ka sanya kafafunka biyu a cikin khuffi lokacin da ka yi alola, to nan gaba in za ka yi alola ya halitta ka yi shafa a kansu. Sai ya ce kuma daga yau idan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya faɗa maka cewa manzon Allah ya ce abu kaza, kada ka ƙara tambayan wani. Kun ga yadda sahabbai suke girmama maganan 'yan uwansu. Tun daga ranar Abdullahi Ibn Umar, Umar ya mishi magana, in dai sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas suka ba su bayani manzan Allah ya ce kaza, to kada ya dai ƙara tambayan kowa, saboda yaƙinin ba zai faɗa abin da manzan Allah bai faɗa ba. Don haka kun ga Abdullahi Ibn Umar bai san shafa akan khuffi ya halitta ba. Tun daga ranar kuma sai ya fara ba da fatawan kan cewa ya halitta a yi shafa akan khuffi. Haka ake ɗaukan dukkan waɗanda aka rawaito cikin sahabbai ba su halitta shafa akan khuffi ba. Yadda Abdullahi, yadda Ibn Abdulbarr ya rawaito, wasu an rawaito ƙauli biyu daga gurinsu. Amma tabi'ai duka, tabi'ai suke cewa hadisin Jarir na burge su. Jarir ya rawaito hadisi kan cewa manzon Allah sallallahu ya yi shafa akan khuffi. Wannan hadisin na burge tabi'ai ba don komai ba, saboda Jarir ibn Abdullahi al-Bajali bai musulunta ba sai bayan saukar suratul Ma'ida. Suratul Ma'ida kuma tana cikin surori da suka na ƙarshe-ƙarshe da suka sauka cikin Ƙur'ani. Don haka shafa akan khuffi ya halitta. Haka nan Imam Malik shi ma an rawaito riwaya da bata inganta ba daga gurin shi akan cewa ba za a yi shafa ba akan khuffi. Amma a cikin Muwatta ya buɗe babi mai zaman kanshi, ya ce babin shafa kan khuffi, kuma ya hakaito hadisai da yawa da suke nuna shafa kan khuffi, har hadisin da muka ambata na Abdullahi Ibn Umar wanda ya tambaye baban shi da ake shafa akan khuffi, Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta da hadisai da dama, har siffan yadda ake shafa, yadda ya tambayi wato Ibn Hisham Zuhri ya ake shafa, ya siffanta siffan da malam ya ambata mana a wannan littafin yadda mutum zai shafa har zuwa wato mirfaƙai ne, duka Imam Malik ya rawaito shi cikin Muwatta. Don haka Abdullahi wato don haka Ibn Abdulbarr ya ce ingantattun riwayu daga Imam Malik suna nuna ana shafa akan khuffi. Ba wanda ya yi musun shafa kan khuffi ya ce ba za a yi ba kwata sai yan bidi'a kamar yadda muka ambata a baya. To shafa akan khuffi na da sharaɗai. Shafa kan khuffi na daga sharaɗai. Malam ya ambata mana wasu daga cikinsu a wannan guri, yake cewa wa zalika idza adkhala fihi ma rijlaihi ba'da an ghasalahuma. Don haka malamai suka ce sharaɗin shafa kan khuffi dole mutum sai ya sa kafafuwan Lokacin da ya yi tsarki na alola ko na wanka. Tsarki na wanka da ya wajaba ko tsarki na alola, ma'ana ya yi wanka ne ko alola ta hanyar amfani da ruwa. Amma da mutum zai taimama ya sa huffi, ba zai shafa ba, saboda bai yi tsarki da ruwa ba. Sannan sai mutum ya sa kafafun shi duka biyu bayan ya wanke su duka biyu. Inda mutum zai sa kafa ɗaya, zai wanke kafa ɗaya a alola ya sa huffi, ya ƙara wanke ɗaya ya sa, ba zai shafa ba a kai, don bai sanya su dukansu biyu suna da tsarki ba. Don haka suka ce dole mutum ya sa su bayan cikan tsarki na alola ko wanka. Sannan sai idan alolan da mutum ya yi alola ce da ya halitta ya yi sallah. Idan mai janaba ya yi alola ya haffafa janabar, wannan alolar ba a yin sallah da ita. Don haka mutum ya yi shafa ya sa kufi, ba zai shafa ba. Sannan sharaɗi sai mutum idan bai cire wannan huffin ba, wato safa kenan, idan bai cire ba. Amma idan mutum bayan ya yi alola ya sa huffin, bayan mutum ya yi alola ya sa huffi sai kuma ya cire su, shi ma ba zai shafa a kai ba. Shi ne malam ke ce mana malam yanzi'uhuma. Hakanan idan mutum janaba ta kama shi, to bai halitta ba ya shafa, dole ya cire huffin ya yi alola, kamar yadda hakan ya tabbata a hadisin Safwan bin Assal da kuma hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Wannan a taƙaice kenan. To ya ake yin shafa akan huffi? Mun ji ya halatta a yi shafa akan huffi. To ya ake yin shafan? Malam ya ce wa sifatul mashi, siffar yadda ake shafan kuffi, malam ya ce an ya ja'ala yadahu yumna min fawqil khuffi, shine mutum ya sanya hannun shi na dama a saman huffin shi, a saman takalmin nashi, sau ciki kenan huffi, min tarafil asabi'i, ta gefen yatsun shi, wa yadahu yusra min tahti dhalik, hannun shi kuma na hagu yana ƙasan takalmin nashi na huffi. Thumma yadhhabu bi yadihi, sannan mutum ya tafiyar da hannun nashi ila haddil ka'abain, har zuwa idan kafa. Wa kadhalika yaf'alu bil yusra, haka nan mutum zai yi a ɓangaren kafar hagu. Wa yaj'alu yadahu al yusra, mutum zai sanya hannun shi na hagu min fauqiha, ita ce a sama, wal yumna min asfaliha, hannun hagu, hannun dama kai na ƙasa. Wannan shine malamai suke cewa kowa a gidan shi sarki ne. Idan a ɓangaren hannun dama ne, wato idan a ɓangaren ƙafar dama ce, dama ne a sama, hagu a ƙasa. Idan a gidan hagu ne, to hagu ce a sama, dama a ƙasa. Wato kowa a gidan shi sarki ne, shi ne a sama. Wannan siffar da malam ya ambata mana a wannan guri na shafan huffi sama da ƙasa, hadisai sun zo a kansu. Akwai hadisi da Mughira ya rawaito, wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan ya shafi saman huffin shi da ƙasa duka. Sannan Imam Malik ya rawaito daga Ibn Hisham, a'a, Imam Malik ya rawaito daga Ibn Shihab Zuhri kan cewa ya ake shafa ne kan huffi. Imam Malik ne ya tambaye malamin shi Ibn Shihab az-Zuhri, ya ce yaya ake shafa kan huffi? She sai Ibn Shihab az-Zuhri ya sanya hannun shi a saman huffi, ya sanya ɗayan a ƙasa, Ya ja har zuwa idan sawu. Sai ya ce haka ake shafa akan huffi. Imam Malik ya ce wannan siffar da Ibn Shihab Zuhri ya faɗa min ita ce mafi soyuwan siffan shafa akan hufi a gare ni, shi na fi so mutane su yi shafa a kai. Don haka wannan ya zama shi ne mazhabar Malikiya. To amma hadisai ingantattu waɗanda suka fi waɗannan inganci sun tabbata, kaman hadisin Ali ibn Abi Talib da yake cewa law kana dinu bin ra'ayi lakana a'la lakana asfalul khuffi aula bil mashi min a'lahu ولقد رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهرهما. Sayyidina Ali yake cewa da a ce addini ana yin sa ne bisa ga son ra'ayi, bisa ga sarran mutum, Sayyidina Ali yake cewa to da ƙasan huffi shi ya fi cancanta a shafa sama da saman shi. Ya ce amma na ga manzon Allah yana shafan sama ne kaɗai. Wannan sai ne ya sa malaman mazhabar Malikiya sai suka haɗa hadisan gaba ɗaya, suka ce shafa kan huffi ana yi ne sama da ƙasa, amma shafan sama shine farilla, shafan ƙasa sunna ne mustahabbi, idan mutum bai yi ba babu laifi a kan shi. To sai dai ana yin jam'i ne kamar da muka ambata a wasu darasanmu da ya gabata, ana yi ne idan dukkan hadisan ingantattu ne, darajarsu ɗaya. Amma wannan hadisi da yake nuna ana shafa sama da ƙasa, malaman hadisai da yawa ba su inganta shi ba, sun ce hadisi ne mai rauni, bai tabbata ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka hadisan da suka fi inganci su ne hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shafi zahirin khuffi ne kawai, ma'ana saman khuffi. Don haka idan mutum zai shafa ya shafi saman, ya dace da sunna, wato ya yi daidai, saboda su ne suka fi inganci sama da a ce safan sama da ƙasa. Don haka su ma Malikiya ba su ce wajibi ne ka shafi ƙasa ba, sai suka ce saman shi ne wajibi, ƙasan kuma mustahabbi. Malam ya ce wala yamsahu ala tinin fi asfali khuffihi, mutum ba zai shafi taɓo da yake ƙasan khuffin shi ba. Idan wato akwai taɓo a ƙasan takalmin mutum, khuffi da ake shafa, idan akwai taɓo mutum ba zai yi shafa ba. Aurau dabba, ko akwai wani kashin dabba, hatta yuzilahu, har sai ya gusar da wannan abin da yake rataye, bi mashin aw ghaslin, ko ya shafe ya goge ko kuma ya wato goge. Wakila wasu malaman kuma suka ce yabda'u fi masi asfalihi min al-ka'bayn, idan mutum zai shafa kufi zai fara ne ta sama, ta gurin wato idan sawu har zuwa ƙarshen wato yatsu, li Allah ya sada ila akibi khuffi shay'un min rutubatin, saboda kar wani danshi danshi ya je ya shafi khuffin nashi, ya shiga kasan khuffin ya bata mishi. Min alkashabi, na wato dan busasshen wani datti haka. Wa in kana fi asfalihi tinun fala yamsu alaihi hatta yuzilahu, idan kuma akwai tabo a ƙasan, ana so mustahabbi ne mutum ya gusar da khuf, ya gusar da wannan dattin, sannan yayi shafa akan wato khuffin bayan shi kenan, har sai ya gusar da wannan abin sai ya shafa. Wannan a taƙaice shine shafa akan khuffi, yan uwa masu kallon mu. Kuma shine ƙarshen abin da malam ya kawo mana a wannan babi na shafa akan khuffi. Kuma da wannan ne malam ya rufe bayani akan abin da ya shafi tsarki. Tsarki yanzu malam ya gama magana akan abin da ya shafi tsarki. Mun iya tsarki idan mun ji waɗannan abubuwan da aka ambata tun daga farkon darasi har zuwa nan. Don haka yanzu darasi na gaba malam zai buɗe mana sabon babi akan abin da ya shafi sallah.
Zai fara mana magana akan abin da ya shafi lokutan sallah saboda muhimmancin lokaci. Don haka masu kallon mu, nake cewa mu huta lafiya, sai kuma darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقيني، حتى جرى النور في شرح وتلقيني. هنا سنعمر دنيانا ونصلحها ونعتني الخلد حيث الفقه في الدين. هنا تجلت بأهل الذكر معرفة
كطلعة الشمس في كل